الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. Ya san cewa a ce babu wani karatu da zai zo ta wannan shafin, imma ko ta wajena ko ta wajen ɗaya daga cikin 'yan uwa da ake tare da su, ko Malam Sani Alkanawi, ko Malam Abu Aisha, ko Malam Nura, ko Malam Abu Ruqayya, ko. Saboda haka wani lokaci za ka ga a rana ɗaya mu kanmu darussa guda huɗu suna iya zuwa a jere ko sama da haka. Don haka ‘yan uwa, yau karatun da za mu yi shine akwai wasu abubuwan da nake so in yi takdimi a kansu, daga nan kuma sai in tsaya nan. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa da muke tare da su yanzu haka, shine Malam Suleiman Alhafiz. Malam Suleiman Alhafiz mutum ne da i takanas ta Kamaru, ba takanas ta Kano ba. Ya shigo Najeriya kusan zan iya cewa kamar kimanin wata nawa kenan yanzu? Wata 6 zuwa 7 ya shigo Najeriya nan don yin karatu. Alhamdulillahi, karatu ba irin na aji ba, karatu irin na zaure wanda ake zaunawa a sa littafi min gilafin ila gilafin. Kuma da izinin Allah akwai tsarin da muka yi wanda wannan karatu da aka fara daga nan, wannan karatu ba zai ainihin wato tsaya ba. A cikin abin da nake so shi Malam Suleiman ɗin ya ɗauki darasi a kansa da ragwargwan 'yan uwa, shigowarka Najeriya ka ɗauki wata 6 da kuma ƙoƙarin komawa, idan ya yi nuni akan wani abu, abin da ya nuna shine wani abu ne na kwanakin rayuwarmu ya taɓa gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli suke sassaɓawa. Allah sai ya ce akwai abin lura, amma ba ga kowa ba, ga mai hankali shi yake gane wani abu zai faru. Shigowarka Najeriya da kuma yanzu kana ganin lokaci ya kamata ka koma, wannan darasi ne da ya kamata dukkan mu sani wani abu ne na ɓangaren rayuwarmu ita ga baki ɗaya, ta yadda an samu maimaituwar dare da wuni da wasu watanni da kwanakin da sun riga sun tafi ba za su ƙara dawowa ba. Shi yasa al-Imam Ibn al-Jadidaini sababbi shine saurayi ko budurwa, to adani ya hullil bila sai sun kusantar da shi zuwa ga tsufa. Duk wanda ka gan shi ba shi da wato yana da furfura yanzu, ka tambaye shi an keto nahiyar da ba shi da furfura. Zuwan dare da wuni ne kawai yasa yana kwana ya tashi kawai ya ga furfura ta keto masa, babu yadda ya iya da ita. A wannan shine darasi na farko. Darasi na biyu, game yadda muka yi karatu da ɗan uwa Malam Alkanawi, ina nasiha a madadina ni kaina da dukkan madadin wanda suka ɗauki layi na karantarwa. Kamar yadda su malamai suka faɗa, mun kawo a gurguje a wancan lokacin, akwai sifatun yambagi tawaffuru hafil muallim, wanda kai idan zaka jagoranci al'umma ka taso da wasu ka zama kai ne jagoransu, to farko ana so sai ka ginu akan wasu sifofi, kai ƙoƙari ka cika su. Mun faɗa abu na farko shine ikhlasul ilmi lillahi, neman ilimin dan Allah farko tukunna, da kuma ƙoƙarin karantar da ilimin dan Allah. Wannan shine abu na farko. Sana abu na biyu, yayin da kake karantar da mutane dole a samu sidiqul muallim, malami ka zama kana da gaskiya wajen wato kar a same ka kana karantar da mutane amma mu'amalar ka yau da gobe sun gane cewa suna iya ba da shaida malam wani maƙaryaci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa ya san ba haka yake ba, amma wasu daga ciki ma'as sadiqina, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Abu na uku shine akwai mutabaqatul qawli Wal amal, dole a samu mutabakar magana da aiki su yi daidai. Ka faɗa abu, to kuma kana ƙoƙarin aiki da abin da ka faɗa. Shi yasa wancan annabin ya ce wa mutanensa, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an. Ba so nake in ce ku ku yi abu ba bayan kun yi, ni in zo in saba muku akan wannan abin, ba shi ba ne manufata. In uridu illa al-islah mastata'tu, ba abin da nake so sai dai in yi gyara gwargwadon yadda zan iya yi. To wannan ana buƙatar haka. Da aka za mu ga ayoyi da yawa Allah ya zargi wasu mutane cewa lima taquluna ma la taf'alu. Sai dai kuma kamar yadda na faɗa, na ce akwai waɗanda su kuma ba sa yi wa malaman addinin musulunci da ɗalibai adalci. Kai ba annabi ba ne, baka da isma, sai kuma su ce kana so, suna so kai musu mu'amala irin ta annabi da mala'iku. Da haka sun sa ido a kanka. Abin da yake makaruhi ne sai su mayar da shi haram. Abin da yake haram ne in kai wani yana iya fitar da kai addinin musulunci saboda wannan. Abin da yake ya halatta kai, sai kuma mutane su haramta maka cewa kwata-kwata bai kamata kai ba dan kai kana karantar da addini. Na taɓa sa ƙananan kane karatu a wannan makarantar. Abu ya zama aiki, ya zama magana, saboda shi kanshi Bahaushe kuma abin yi wa malamanmu tasiri wajen kawai sun ɗauka al'adarsu irin ta malam Bahaushe ita ce kaɗai addini. Duk inda ka samu kanka a duniya ya lizimce ka, dole kai wannan shigar tasu, in ba kai wannan baka da addini. Wanda kuma ba a'a ba a yi. Shi yasa zaka samu wasu ƙasashen ma hankali ka ga namiji ne zani yake ɗaurawa don al'adar su ce. Kuma ba mamaki limami ne ma ran Juma'a zai zo mun bari yawa mutane sallah, ka gan shi ɗaure da zani ya hawa mun bari, wanda kaga a nan ba zai yiwu ba saboda can al'adar su ne. To bai yiwa kai al'adar ka ba aya ba hadisi kake yin ta, sannan kuma ka lizimta wa mutane ka ce al'adar ka dole kuma ta zama addini. To wannan shine. Haka in an samu mutum yana da hasanatu 7 kusakure 3, hasanatu 8 kusakure 2, to wannan dama aballahu an yakuna kamalu illa lahu wahada. Amma kana karantar da addini a samun hasanatu naka ne 2 ko 3, sayyi'at din ya kai 7, ko da sayyi'at din da hasanat din su zama daidai, tsakani da Allah wannan mutum ya zama abin zargi. Abu na huɗu mun faɗa mun ce akwai adalci da kuma daidaita ɗalibai tare da malami yana karatu. Wannan ɗalibi ne yau ya zo, to baiwa a ɗauke su a ajiye su a yi musu matsayi ɗaya, kamar yadda kowa ya san a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maganar da annabi ya faɗa cewa anzilun nasa manazilahum, ku saukar da mutane. To in kana karantar da mutane, kowane ɗalibi kai mu'amala da shi gwargwadon sabiƙar da yake da ita, gwargwadon wato darajarsa da matsayinsa da kuma falalarsa. Sana abu na biyar da ya kamata kai kanka ka ginu akan shi, kai ƙoƙari ka tayar da ɗaliban da za su ginu akan wannan abin, shine at-tahalli bil akhlaq al fadila wal hamida, yin kwalliya da ɗabi'u na falala waɗanda suke ababen yabo. Shi yasa muka ga Allah bai kyala annabi haka ba sai da ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi yasa wani mutum da ya tambaye na Aisha cewa menene ɗabi'un manzon Allah, abin da ta tambaye shi, ka taɓa karanta Qur'ani? Ya ce mata eh. Sai ta ce kana khulquhu alquran. Ai ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ainihin wato alqur'ani. Wanda wannan kana khulquhu alquran, za mu ga cewa kana a nan wajen fi'ilun madin ne naqisun. Da haka khulquhu alquran za mu ga jimla ce ismiyya. Kana khulquhu alquran, wannan jimla ismiyya ita ce fi mahalli nasbin kabaru ainihin wato kana. Na abu na shida, tawadu'ul muallim. Malami ya zamanto yana da tawadu'u, sannan sai ka tayar da ɗalibai wanda za su taso kasu zama suna da jiji da kai da nuna isa cikin mutane. Don ana cewa ya zama haka wanda aka ba shi tarbiyya. Za mu ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa tawadu'u wajen nuna cewa shi a kankin kansa tare da wani abu ne a wajen Allah. Dan ƙa'ida na wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim, haka kuma wanda Allah ya karrama shi baka isa ka kaskanta shi ka wulaƙanta shi ba. Amma tare da annabi yana da karamci da isa da matsayin a gurin Allah, amma yayin da bai nuna wa jama'ar da yake mu'amala da su shi isasshen ne, sai Allah yake sa isassa a zuciyar mutane ta isu. Da haka duk mutumin da yake neman girma yana mu'amala da mutane, To kishiyar girman za ka yi, kakka dinga jin cewa kai wata tsiya ne. To sai Allah ya dinga sa ka mutanen su dinga jin cewa kai wani abu ne a idansu. To wannan ana buƙatar kai kanka mai karantar da addini ka taso akan wannan, sannan wanda suke tasowa ƙarƙashinka ka tayar da su akan wannan. Sana abu na bakwai, akwai shaja'atul muallim. Malami, in ka shiga saha ta da'awa, kar ka zama matsoraci, ce da ɗalibanka ka taso da su akan wannan abin. Kowa ya san cewa sahabbai irin jarumtar da suke da ita, ba dan da suka samu mai gida mara tsoro ba, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ba za su iya yin wannan jarumtar ba. Amma yayin da kai ne kake shugabantar mutane a addini ka zama matsoraci, to ka faɗa min al'ummar da zaka jagoranta, ɗaliban da zaka taso, wani irin su kuma jagoranci za su yi wa mutane? Sana abu na takwas, akwai mizahul muallim. Malami ya zama yana da wato yin ba'a ma a talamizihi, tare da ainihin wato ɗalibansa, wajen kana ɗaure fuska ne inda ya kamata ka ɗaure fuska. Amma wannan sifar da Allah ya ɗora annabi cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahu, wanda wannan hadisa Allah ya faɗi ta ne bayan Uhudu da aka gama. Wasu na ganin sabawa annabi da suka yi da kaza da kaza, sun riga sun shiga hallaka, sun shiga uku, sun lalace saboda abin da Allah ya dinga faɗa. Sai Allah kuma duk da wannan abin da ya faru, fa bima rahmatin min Allah ne sa kake tausasa wa wannan sahabban. Da a ce annabi yana da kaushin ɗabi'a da kaushin zuciya, Allah ya ce da duk sahabbai sun watse sun baka guri. Sai ce fa'afu anhu, in sun maka abu kai annabi ka yafe musu. Sannan wasu gafin lahum, idan ni Allah ne suka wa, ka nemi in yafe musu. Na uku kuma wa shawiruhum fil amri, ka dinga kiran su kana shawara da su. Sannan abu na tara shine as-sabr wa ihtimalul ghadab, haƙuri da kuma ɗauki fushi a wajen isar da addini. Kana malami, ka tarbiyyantu a haka, ka kuma tarbiyyanci ɗalibai a haka. Ɗan adam ne kai, in an maka wani lokaci abin da yake na damuwa ka fusata, dole za ka ji ka fusata baka ji daɗi ba. Amma galibin ina shi ne akan an taɓa ka, an taɓa addini ka ba. To sannan kuma fushin shi kanshi ya zamanto yana da mahalli. Shi yasa kullum nake cewa likitoci a zamanance su sun yi nasu, yanzu wanda ake buƙatar su yi nasu su ne malaman addini. Kullum idan matsala ta taso, mu dinga kallon wace hanya za mu bi mai sauƙi wajen warware wannan matsala ɗin. To haƙuri da ɗauki fushi, ka gino akan haka, sannan ɗaliban da za ka taso da su ka gina su akan haka, wajen kowa kar ya mayar da asalin damuwarsa ta zama ita ce babbar damuwa. Abin da ya damu addinin Allah ita ce babbar damuwa. Sana'a fahishil bazi, nisantar munana. To kana mai karantar da addini, in babu wani dalili bai kamata a ji wata magana a bakinka wacce bata dace ba. Sannan abu na 11 shine istisharatul muallim li ghairihi, malami ya zamanto yana neman shawarar waninsa. Wanin nan ko akwai wanda suke sama da kai a ilimi, akwai daidai kai, akwai na ƙasa da kai. Duk lokacin da wani abu zai taso na matsala, idan ka haɗa tunanin mutanen nan a mataki uku, ka tuntuɓi wanda suke sama da kai da na daidai kai har ma na ƙasa da kai, to sai ka ga yana da wahala Allah bai maka tawfiki ka samu mafita kan wannan matsalar ba. Da haka Ibn al-Qayyim yana faɗa cikin nuniyar sai yana ta wal jahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amran fi tarkib muttafiqani, nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabibu dhaka al-alim ar-rabbani. Yace wal jahlu, jahilci da kake ganin sa, da'un qatilun, cuta ce mai mugun kisa, wa shifa'uhu, maganin da ke warkar da shi, amrani, al'amara ne guda biyu suke a jere, muttafiqani, a haɗe suke, daga littafin Allah aw min sunnatin, ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to in an samu nassin Qur'ani da sunnar annabi a matsayin maganin da za su warkar da cuta, to wa tabibu zaka al'alimar rabbani, malamin da kuma zai bayar da maganin da za a sha a waraka. To in an samu nassun min alqur'ani aw min sunni, ko dai a sha a overdose, ko a sha lokacin da bai kamata ba, ko kaza ko kaza, wanda kuma kowa ya san magani in aka sha shi ta inda bai kamata ba, maimakon a samu waraka to sai ka ga matsala za a samu. Haka wannan dare yan uwa, akwai shi dan uwa Malam Suleiman, la'akari da zai koma kuma da izinin Allah.
Akwai yiwuwar mutane za su dinga ganin shi a wannan shafi, watakila da shafin Sarki Zaki ma yana gabatar da karatuttuka. Da haka atrukul majala, zan bar fage na magana ga shi ɗan uwa Malam Suleiman, zai ilka'in kalmomi da kuma jan hankali zuwa ga gare mu gabaki da matsayin mu na ɗaliban karatu da kuma bankwana da zai yi da wannan makaranta. Muna wa Malam Suleiman fatan alheri da addu'o'i. Abinda kake karantawa ga baki ɗaya na littafin Allah da ka haddace da kuma sauran abubuwa da kake karantawa, Allah ka sa ya amfane ka ya kuma amfani umma. Yadda ka zo wannan ƙasa ta Najeriya, to muna roƙon Allah ya maka tawfiki wajen komawa lafiya lau dan tsarkin sunayensa. Yan uwa, ai haƙuri, yau ni ba karatu zan yi ba, takadimi zan yi. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafa kan yanke shi ba. Takalmi na ɗaya nake nema. Kai mun hankali da a ba kujera ba, kula su kula su na bismillah. Wannan taron wani lokaci yana
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله ورحمته تتنزل البركات، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الحق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأزواجه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وسار على دربه إلى يوم الدين. رحمة الله وبركاته. Da farko dai ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, sa'annan kuma ina gode wa malamina Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara masa imani da yawancin kwana wajen karantar da addinin Musulunci. Tun da gabanin in taso muka yi magana da malam, na ce masa ina son zo gaban shi, akwai wasu karatuttuka na zaure da nake so na karanta wanda ban karance su a inda nake ba. Malam ya ce min babu matsala, duk lokacin da na shirya na shigo. Lokacin da na shigo wannan ƙasa ta Najeriya, wanda ba ita ba ce farkon shigowata, amma ita ce farkon shigowata ta neman ilimi. Lokacin da na iso, na yi magana da malam, na ce masa gani ina waje kaza, na kira shi kai tsaye. Yadda malam ya yi min addu'a da nuna farin cikin shi wajen zuwa na wannan ƙasa yana daga cikin abin da ya bani ƙarfin gwiwa ƙwarai da gasken gaske, wanda ina godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'an nan kuma ina gode wa malam, Allah ya saka masa da alkhairi. A yawancin wato wa'annan kwanaki da na yi, wata 6 zuwa wata 7, gaskiya na ƙaru ta fuskoki daban-daban. Na ƙaru ta fuskan ilimi da fuskan akhlaq, wanda wallahi al'azim duk wani wanda yake ganin malam ta shashin Facebook su YouTube da sauran tashoshi ba zai iya sanin wane ne malam, hakikanin malam ba, shi ya zauna da malam. Kuma wallahi al'azim, bisa ga abin da muka gani na ɗabi'u na gari da taimakon bayin Allah da kuma taimakon addinin Allah, muna yi wa malam addu'a Allah ya tabbatar da shi a wannan aikin har izuwa ga ƙarshen numfashi.
Sa'an nan kuma malam ya haɗa ni da abokanai na gari, wanda wallahi al'azim ni tun da na shigo wannan ƙasa ban ɗauki cewa wai ni baƙo ne ba. Ga Allah ya haɗa ni da su 'yan uwa, su Malam Ali, su malam da 'yan uwa dai ga baki ɗaya. Yake jagorancin sallah, ni ya gabatar kawai nake ba da sallah. Yana nan baya nan ya ce in ci gaba da bayarwa. Kaga wannan ya nuna mai soyayya na 'yan uwantaka na musulunci. Wallahi na samu ɗaukaka fiye da ni na cutar da ku, to ina roƙonku ku gafarta mini idan na cutar da ku ta fiskan maganganu na ko ta fiskan wani abin da na yi muku kuna ganin cewa bai dace na yi muku ba. Wanda ni ma idan da akwai wani daga cikin ku wanda nake jin ya taɓa yi min wani abu, ina mai shaida muku cewa na wato bara'a da wannan abin in Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata ƙarshen mu. Kuma wa'annan nasiyoyi da malam ya yi mini, kuma Allah yadda, wato wannan nasiyan Allah yadda, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don tsarkin girman sunayensa ya bani ikon kiyayewa da ɗabbaka shi a ɗabakance. Wallahi na gode da wa'annan nasiyoyi, kuma insha Allahu za mu yi aiki da wannan nasiya irin hanyar da malam ya ɗauka da uslubi da ya ɗauka na karantarwa. In Allah yadda mu ma muna roƙon Allah ya datar da mu akan wannan. To kaman da malam ya ce za mu yi ɗan nasiyoyi, magana da zan yi a kan falalar ilimi ne, falalar neman ilimin addinin musulunci da kuma ma'abota ilimi. Saninku ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki ya yabi malamai ta yadda ya ɗaukaka darajojinsu. Za mu yi amfani, za mu kawo waɗannan ayoyi, sa'an nan mu kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'an nan da maganan magabata, sa'an nan na yi sallama da 'yan uwa insha Allah. Da farko dai Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ali Imran, Allah mai girma da buwaya yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Allah yake cewa Allah shi a karan kansa ya shaida cewa babu wani abin bautawa da gaskiya shi Allah. Wa ulul ilmi wal mala'ikatu, da mala'iku su ma sun shaida cewa babu wani abin bautawa da gaskiya shi Allah, wanda ya cancanta a bauta masa shi Allah. Sa'annan kuma wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi, qa'iman bil qist, ba kowace irin ma'abota ilimi ba, Allah ya ce masu tsayuwa da adalci. La ilaha illa huwa, babu wani abin bautawa da gaskiya shi Allah, al'azizu mabuwayi wanda ya gagari kowa, babu wanda ya gagare shi, alhakimu wanda baya yin abu don shirme, yana cike da hikima. Wannan ayan malaman addini suka ce wannan aya ta ilimi na addinin musulunci. Saboda haka ne a wasu ayoyin ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala yana ɗaukaka darajojin waɗanda suka yi imani daga cikinku. Amma Allah yake cewa wallazina utul ilma darajat, waɗanda suke da ilimi suna da wasu darajoji wanda ba kowa ba ne yake hawa zuwa ga wannan darajar in Allah ya sanya mu daga cikin ma'abota ilimi. Allah yake cewa wallahu bima ta'maluna khabir, lallai Allah game da abin da kuke aikatawa mai ba da labari ne. Sa'annan a wata ayan ma Allah yake cewa shin wanda ya sani waɗanda suka yi suke da ilimi da waɗanda ba su da ilimi za su yi daidai? Allah yake cewa har abada. A cikin suratu Zumar Allah yake cewa qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin za su yi daidai da kuma waɗanda ba su hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda waɗannan hadisan suna nuna mana falalar ilimi da kuma wato matsayin malaman addinin musulunci, wanda wajibi ne a kanmu malumanmu babban abin da ya kamata mu yi musu shine kaman addu'a. Shi sa yadda magabata suke yi a lokacin da malami ya karantar da ɗalibinsa, farkon abin da ɗalibi yake wa malami shi na ce da shi jazakallahu khairan, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yin hakan nan koyi ne da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake cewa man suni'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya muku aiki na alkhairi, ya yi muku aiki na gari, ya kyautata muku, Annabi yake cewa ku saka masa.
Idan ba ku da abin da za ku saka masa, faƙulu jazakallahu khairan, ku ce jazakallahu khairan. Annabi ya ce duk wanda ya haka haƙiƙa ya kai makura wajen yabo. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata 'yan uwana ɗaliban ilimi, duk irin karatuttukan da malam yake yi na Alhadiyatul Hadiya da Tambihul Ulil Albab ala 33 mi'a min aqaid Abil Abbas da aqaid Ithni Ashariya, abin da ya kamata mu yinga rubutawa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka wa malam da alkhairi, da sa'an nan dukkanin malamanmu na Ahlus sunna Allah ya saka musu da alkhairi. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa al'ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa, malamai su ne magada na annabawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su. Idan aka ce warathatul anbiya, ba wai dukiya ba ne su annabawan suka mutu suka bari sa'annan malamai suka gada, a'a. Shi Annabi yake cewa innama warathul ilma, abinda suka gada shine ilimi. Faman akhadhahu, duk wanda yayi riko da ilimi, akhadha bi hazzin wafir, hakika yayi riko da wani wato kyauta wanda yake da yawa. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su yi riko da ilimin addini. Sa'an nan wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yana bayani game da falalar malami akan sauran waɗanda ba malaman addini ba. Annabi yake cewa fadlul alimi alal abidi ka fadli ala adnakum. Annabi yake cewa falalar ma'abocin ilimi, falalarsa akan wato abidi ga sauran bayi, Annabi ya ce kaman falalana ne a tsakaninku, wato a cikinku. Kaga wannan yake nuna mana cewa maluman addinin musulunci suna da falala, suna da daraja, musamman ma malaman da suke karantar da wato karantarwa irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da salafus salih, wanda ya kamata mu girmama su, mu ga kimansu, mu ga darajansu. Ba kowa bane Allah subhanahu wa ta'ala yake bashi ilimi. Duk wanda kaga Allah ya bashi ilimi, zaɓi ne daga wajen Allah, ba wai shi ya fi sauran bane, a'a, Allah ne ya zaɓe shi. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Fatir Allah yake cewa thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Allah yake cewa she muka gadar da ilimin wato addinin musulunci ga wasu bayi da muka zaɓe su cikin bayinmu. Ashe zaɓi ne cikin zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe duk wanda Allah kuma ya zaɓe shi, to Allah ya fifita shi, ya ɗaukaka darajarsa ne akan sauran bayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka nama malamanmu da alkhairi. Sannan hadisi ya tabbata, hadisin Muawiya dan Abu Sufyan, wanda hadisi ne malamai da dama marwaitan hadisan nan duk sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake son sa da alkhairi, duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, Allah bai ce zai bashi dukiya ba, Allah bai ce zai bashi wani matsayi ta fuskan siyasa da sauran ba, shi Annabi ya ce yufaqihu fid din, shi Allah ya fahimtar da shi addini. Ka fahimci addininka, to wannan babu wani alkhairi da Allah ya yi maka sama da irin wannan alkhairi in wato bi ma'ana babu wani ni'ima da za ka samu sama da ka san addininka. Saboda haka ne za ku gani shi ilimin addinin musulunci yana amfanan mutum a lokacin da yake rayuwarsa, musamman ma idan ya nemi wannan ilimin inda kyakkyawan manufa da kyakkyawan niyya. Bai nemi ilimin ba domin ya zo ya yi gaba da gaba ko ya haɗa kafaɗa da kafaɗa da shi da malaman da suke garinsa ko anguwansa. Ya yi ne domin ya fahimci addininsa, ya cire jahilcin da yake kansa da sauransu. To irin waɗannan Allah zai kyautata wato ilimin da suka nema, zai sanya albarka, kuma muna fatan Allah ya sanya mu daga cikinsu. Sa'an nan malaman addinin musulunci suna da falala, suna da daraja kwarai da gasken gaske. Hadisi ya tabbata, wato akwai ruwayan da ya zo Daga wajen Mu'azu ɗan Jabal yake cewa ta'allamul ilma, ya ce ku je ku koyi ilimi. Yau mafi yawa daga cikin 'yan uwana ɗalibai ilimi da kuma ma waɗanda ba ɗalibai ba, za ka ga mutum yana shauƙi, wato yana son karatun addinin musulunci, amma baya karatu. Kuma ba yadda za a yi baka karatun addinin musulunci ka san addinin musulunci. Saboda haka ne za ka ga duk lokacin da wani rikici-rikici ya ka aka yo su, wato aka bidiro da shi, sai ka ga mutane suna faganniya a ciki, ba don komai ba saboda rashin sanin addinin musulunci. Saboda haka ne Abdurrahman Al-Ahdari a cikin farkon littafinsa, wato abin Ahdari, mai yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imanihi. Farkon abin da yake zama wajibi akan wato balagagge shine ya inganta imaninsa. Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Sa'annan ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa, wanda waninka idan ya sani bai ɗauke maka har she kai a karan kanka ka san wannan abin in. Shi ce kamar me ka ahkamis salat, kamar hukunce-hukuncen sallah, wa tahara da tsarki, wa siyam da azumi da sauransu, har zuwa ga abubuwan da ya lissafa. Yau irin abubuwan da ake samu a cikin samaninmu, wani katobara da ake yana daga cikin rashin sanin addinin musulunci. Yau za ka ga mutum ya waye gari ya ɗauki misali sama da shekara 20 kullum neman kuɗi yake, kuma bai yi kuɗin ba. Kullum a neman kuɗi yake yi, bai yi kuɗin ba. Za ka ga yana shigewa a inda ake karatu, amma ba zai iya zama ba wajen saurara ko kuma ya yi tambaya ko kuma ya nemi ilimin in. Sai ga mutum ya ɗauki tsawon shekaru ya shige babu karatun addinin musulunci, babu abin nan. Akwai wani misali wanda ɗaya daga cikin malaman wannan ƙasa mai albarka, Sheikh Kabiru Gombe, yake bayar da misali. Yake cewa akwai wani uba da ya ɗauki hannun ɗansa ya kai shi gaban malami a makaranta. A lokacin da ya kai shi gaban malami a makaranta, she wannan uban in yana cewa malami, ya ce kaga yaro nan tantirin jahili ne, baƙin jahili ne, saboda tsabarin jahilcin shi ma har sunayen annabawa ma babu wanda ya sani. Ya ce babu sunan wani annabi da ya sani. Kaga jahilci ya kai jahilci. She wannan ɗan inda ya ji babansa ya faɗi haka, she ya ce a'a baban, ai akwai wani annabi da na san sunansa. She baban ya ce to wani annabi ne? She ɗan in ya ce annabi Fir'auna. She baban ya ce sallallahu alaihi wasallam. To don girman Allah, tsakanin uban da ɗan wane ne jahili? Shine wannan faɗin Allah, zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Wannan shine duhu kan duhu, duhu na dukan duhu. To saboda haka wajibi ne akan mu mu nemi ilimin addinin musulunci. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan dukkanin musulmi, sawa'un namiji ko mace, babba ko ƙarami, wajibi ne mutum ya nemi ilimi. Musamman irin waɗanda suke zama a irin birane kamar Kaduna da sauran garurruka da sauransu dai, ya kamata ka yi ƙoƙari a rana akwai wani littafi da za ka sa a gaban malami ya karantar da kai addini. Mu'azu ɗan Jabal ya ci gaba da cewa, ya ce fa inna ta'allumuhu lillahi hasana. Ya ce domin karantar da wannan ilimin, bayan ka yi ilimin ka je kana karantar da shi, ya ce wannan abu ne da yake da kyau. Neman ilimin ma ibada ne, ka tashi daga wani gari zuwa wani gari. Za ka ga mutum ya bar nan ƙasar Najeriya misali, ya je can shashin mu Kamaru, ba komai ya kai shi ba illa kawai neman dukiya. Amma da zai bar inda yake ya je wani gari a wata 2, wata 3, kun ga wata 7 da na yi a wajen malam, wallahi al'azim abin da na amfana da shi wanda ba shi da mustawa shi ya yi shekara 2 sannan ya amfana. Wallahi karatu malam ya yi mana zunzurutun karatu, muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Fannoni daban-daban malam ya karantar da mu, Allah ya sa mu kiyaye, kuma Allah ya ba mu ikon tatbikinsa mu aikata shi.
To saboda haka neman ilimi ibada ne. Muzakaran ilimin, in iji Mu'azu ɗan Jabal, yake cewa tasbihi ne. Bi ma'ana, a madadin ka tashi cikin dare ko ka zauna kana tasbihi, kana subhanallah walhamdulillah, ka buɗe littafin ka ka karanci, kana nazarin karatun, wannan za a baka ladan kaman kayi zikiri. Allah ya fahimtar da mu. Sannan ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, yake cewa talabul ilmi afdalu min as-salatin nafila. Imamu Shafi'i yake cewa neman ilimi ya fi falala sama da sallan nafila. Ka tashi ka je ka nemi ilimi ya fi falala ka zauna, mun gane ba, ta fiskan falala, neman ilimi ya fi falala ka zauna kana nafilfilu da sauran ayyuka na ibada. Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Sufyanu Thauri, Allah ya masa rahama, yake cewa daga cikin aiki, ya ce babu wani aiki da yake da falala, yake da daraja kamar neman ilimi, amma fa da sharaɗi idan mutum ya kyautata niyyarsa. Ya kyautata niyyarsa ba don komai ba, saboda abin da bai sani ba wanda yake na jahilci a kansa ya zama ya kau da su, to kaga wannan ya kyautata niyyarsa. Domin da niyyan kuma ya yi aiki da wannan ilimin in ba wai shi ma ya zo ya zauna ba, kamar da za ka gani wasu daga cikin ɗalibai wanda mustawa na ilimi ma bai kama isansu ba, amma suna wato shishigi da kuma suna azarbaɓi wajen yin fatawa da abin da ba su kai wannan zuwa ga wannan ilimin ba. To kaga wannan yana daga cikin hatsari. Mu yi ƙoƙari mu kyautata niyyarmu, mu kyautata niyyarmu wajen neman ilimin addinin Musulunci. Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Abdullahi bin Mubarak da Imam Ahmad, Allah ya musu rahama, yake cewa la a'lamu shay'an min al-a'mal afdalu min talabil hadith. Yake cewa ban taɓa sanin wani aiki ba wanda yake da falala, yake da daraja kamar neman ilimin hadisi. Saboda haka idan kuka duba cikin littafin Khatibul Baghdadi, ya yi magana rihilatu talabul ilm, wato tafiya da mutane suke wajen neman ilimi. Imam Shu'ba Abul Bistam ya yi tafiya a kan hadisi guda ɗaya sanda ya tafiyan wata 6 na neman ingancin wannan hadisin. A wannan tafiyan da ya yi, ya yi tafiya ne a kan raƙumi, ya yi tafiya a kan jaki, ya yi tafiya a kan nau'o'in abubuwan da suke amfani da shi na wancan lokacin nasu. Imam Shu'ba da ya tafi Kufa aka ce masa hadisin bai na a Kufa, yana nan a Basra. Da ya isa Basra aka ce masa wannan hadisi fa guda ɗaya sanda ya tafiyan wata 6. Da ya isa Basra shi aka ce masa ai hadisin da kake nema daga can wajen ku ya fito, mutanen Madina. Ya iso Madina kuma wannan tafiya akan jaki ne da raƙumi. Ya isa Madina shi aka ce masa, ya tambayi wannan wanda aka gaya masa sunansa, da ya je ya same shi, shi aka ce masa ai hadisin in yana Makka. Ya sake kuma niyya ya tafi garin Makka. Da ya isa ya samu wannan mutumin in, shi yake cewa hadithul huɗu man haddathaka bihi, hadisin alwalan nan da kai bayani annabi ya ce, a ruwayan da ya zo ta Imam Shu'ba amma bai inganta ba, amma ruwayan Uthman ibn Affan da sauran maruwaita hadisi ya inganta. Hadisin da annabi yake cewa duk wanda ya kammala alwala, bayan ya kammala alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Iyanan a ruwayan Imam Shuba wannan hadisi bai inganta ba, amma sanda yayi tafiyan wata shida, yayi tafiyan wata 6 na neman ingancin wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wa'annan mazaje ne wa'anda suka wato kare mana martaban hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya isa ya ga wannan malami, yana ganinsa shi yake cewa ka bani sunayen mazajen da suka rawaito wannan hadisi. Yake da ya fara karanto masa isnadi, haddasana fulan, haddasana fulan, haddasana fulan, har ya zo kan wani mutum wanda makaryaci ne. Ya ce a lokacin da na ji sunan wane, ya ce ce na ce dammar hadith, hadisi ya riga ya lalace.
Amma ku duba fa, shi ya ce da wannan hadisi ya inganta, ya ce da ya fi min duniya da abin da yake cikin duniya. Me nake so mu kai mutane mu fahimta shine akan hadisi guda ɗaya, sanda ya tafi Kufa, ya tafi Basra, bayan ya tafi Basra aka ce yana Madina, ya sake dawowa, sa'an nan kuma ya dawo Makka, amma tare da haka wannan hadisi bai inganta a gare shi ba ta ruwayan Imam Shu'ba. To wanda yake nuna mana falalar ilimi na addinin Musulunci. Hassanul Basri, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa laulal ulama, ya ce da ba don malamai ba, da ba don malamai ba, lasaran nasu kalbaha'im, ya ce da mutane suna nan kamar dabbobi. Wannan ma fa tare da cewa malaman suna karantarwa, amma a yanzu ma akwai wanda ka ji idan ya yi wani aika-aikan sai ka ce wannan anya yana da hankali? Kamar wanda suka saurari hutuban Juma'a na yau da malam ya bayar game da namijin nan wanda yake ɗaukan kuɗin haya a wajen matarsa. Kaga wannan yana nuna cewa wato yana wannan ma sai ka rasa wani irin siffa za ka iya siffanta shi, yadda mutane suka kai makura wajen saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu. To malam yake cewa da ba, Hassan al-Basri yake cewa da ba don malaman addinin Musulunci ba, da mutane sun kasance kamar dabbobi. Saboda ma haka ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innal alima la yastaghfira lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al hitan fil bahr. Annabi yake cewa shi malami wanda yake karantar da mutane addinin Musulunci, duk wani abin da yake cikin sammai, mala'iku kenan, da waɗanda suke cikin ƙasa, dabbobi da halittun mutane da sauransu, suna roƙa wa malami gafara, suna cewa ya Allah ka gafarta wa malam wani, wa malamai wani ka gafarta musu. Annabi ya ce ba ma wannan ba, har kifi da yake cikin ruwa yana roƙa wa malami gafara. Malamai suka ce hikiman da yake ciki ta yadda aka ce kifi yana nema wa malami gafara, saboda malamin da yake wa'azi yake nuna wa mutane kada ku cutar da dabbobi da suke cikin, wato suke rayuwa a cikin ruwa, wanda daga cikin dabbobi da suke rayuwa a cikin ruwa akwai kifaye. Kun ga wanda yake nuna mana falala na malaman addinin Musulunci. Sa'annan Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a ga abin da ya faɗa, yake cewa annasu ilal ilmi ahwaju ila ta'ami wa sharab. Yace wato malam mutane sun fi buƙatan ilimi sama da yadda suke buƙatan abinci da kuma abin sha. Mun fi buƙatan ilimi, iji Imam Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani, sama da yadda muke neman abinci da za mu ci da abin da za mu sha. She ya ce wa zalika li anna ar-rajul qad yahtaju ila at-ta'ami wash-sharab marratan aw marratayn. Yace domin shi mutum yana iya buƙatan abinci, neman abinci so biyu ko so ɗaya ko so biyu. Akwai wanda shi so biyar ma bai da ma adadin da yake ci, ba tare da cewa ko wani lalura da ya same shi ba. Yace wa amma hajatuhu ila al-ilmi fahiya bi udadil anfas. Malam yake cewa amma buƙatan mutum game da neman ilimi ya fi falala, yana da darajan wato yadda numfashinka yake fita, haka kake buƙatan ka san ilimin addinin Musulunci. Ashe sanin ilimin addini yana da muhimmanci, yana da matsayi sosai. Ɗaya daga cikin malamai har wa yau yana cewa Mujahid ibn Jabr, ɗaya ne daga cikin manyan mafassaran Alkur'ani, Allah ya masa rahama, yake cewa la ya ta'allamu ilma mustahin wala mustakbirun. Yake cewa duk wanda yake da siffa guda biyu to har abada bai zai taɓa samun ilimi ba, kuma bai zai taɓa neman ilimin ba. Wani abu ne Mujahid yake cewa wanda yake jin kunya bai sani ba, amma saboda kunyan nan ya hana shi ya je ya zauna ya nema. Mafi yawa daga cikin ɗaliban ilimi, sai ga mutum ya fara neman ilimi yau da gobe, jibi gata, a inda yake zama an fara kiransa malam malam, shi ga yanzu yana jin kunya wai ya ga ya cire Wato an gan shi da littafi, an ce akaramakallah ina za ka je, ko Ustaz ina za ka je, ya ce zan je neman ilimi ne, saboda mutanen da suke tare da shi sun riga sun kai shi wani matsayi, wani ƙololo wanda bai iga ya kai wannan ƙololon ba. To duk wanda yake da girman kai, yake da kunya, da kuma wanda yake da girman kai, ba zai taɓa samun ilimin addinin musulunci ba. Haka Mujahid ibn Jabr ya faɗa, yake cewa wanda yake da kunya ba zai taɓa neman ilimi ba, domin me? Yana jin kunya a ce yanzu kamar shi wanda ake ganin shi kamar mai karatu, alhalin baya da karatu, ya zo ya runsuna kansa ya yi karatu a gaban malami, yana ganin cewa wannan bai dace ba. Ce ga kunyan nan ya hana shi neman ilimi. Idan kunya kuma ta hana shi neman ilimi, mai zai zauna? Zai zauna da jahilcin shi ne. Sa'an nan girman kai, wani yana ganin cewa a'a, ni ai bai dace na je na yi karatu a gaban wane ba, bai dace na yi karatu a gaban malamin wane ba. To duk waɗanda suke da irin waɗannan siffa, to ba za su taɓa samun ilimi na addinin musulunci ba. Allah ya kare mu. Sa'annan ɗaya daga cikin malaman addinin musulunci, wato Az-Zuhri, Ibn Shihab Az-Zuhri, yake cewa innama yadhhabu al-ilm an nisyan wa tarku mudhakara. Yake cewa abinda idan bayan ka yi karatu, yana daga cikin abin da yake sa mutum ya zama ya manta karatun, mantuwa. Daga cikin abin da yake ka mantuwa, mutum ya yi karatu ya wayi gari ya manta, ya yi karatun baya karantarwa. Bayan baya karantarwa, bugu da ƙari kuma baya muzakaran abin da ya karanta. To wannan yana daga cikin abubuwan da zai sa mutum idan ma ya yi karatun in ya zama cewa karatun in ya bar shi ba don komai saboda rashin karantarwa. Kuma yau karantar wannan ya zama ruwan dare. Duk wanda ya je ɗan karatun shi na islamiyya, ya je ɗan taɓa karatun shi a gaban malamai, shi ya zo ya buɗe majalisa, shi ma ya zama malami, yana cin gashin kansa, ta yadda za ka gani yana bayar da fatawa kamar yadda ya ga dama. To wannan yana daga cikin hatsarin ɗaliban ilimi na wannan zamani. Za ka ga mutum ya taso ya ce malamin littafi kaza da kaza da kaza nake so na karanta. Yana kammala wannan karatun littafin in shi ya koma, ba zai sake kuma bibitan malamin ba ta fuskan waya ko tambayansa game da matsalan da malam ya tattauna ya manta, ya kira ya tambaye shi. Shi ga kawai ya gina kanshi, shi ma ya zama malami a karan kansa. To wannan hatsari ne. Ina ma 'yan uwana almajirai, mu yi ƙoƙari mu yinga tuntuɓan malamanmu na addinin musulunci. Gabanin in yi wannan tunatarwa, Malam Musa ya taɓa ce mini in shirya maudu'i na yi magana akan kaza. Sanda na shiryo maudu'i in gabaki ɗaya, na zo na nuna masa, na ce akaramakallahu, ya kaga wannan maudu'i? Yayi, ya ce yayi, na je na gabatar. To haka ya kamata, ko da ka je inda kake babu wanda ya fi ka ilimin in, to wallahi azim fa kada ka takaita wajen karantar da su baka neman ilimi. Wallahi za su zo su kamo ka, ko kuma za ka koma kamar yadda kake. Ya zama mai kana musharaka, kana neman shawara, kamar yadda malam ya yi mana ishara a zaman da ya yi wajen gabatarwa. To saboda haka ilimi yana da mahimmanci da falala da daraja na malaman addinin musulunci. Saboda haka ɗaya daga cikin wato malamai na addinin musulunci yake magana game da haƙƙin Ustaz akan ɗalibinsa. Ya ce yana daga cikin haƙƙin malami akan ɗalibansa su yinga yi masa tawadu'i, su yinga ƙasƙantar da kai, ku yinga ƙasƙantar da kai, kada ka ɗauki kanka wai kai wani aba ne. Akwai wanda za ka gani idan sun zo karatu a gaban malami, gashi abin da malamin in yake so ya musu bayani, wasu daga cikinsu sun sani, amma saboda gaggawansu da azarbaɓi irin tasu, ga suna nuna wa malami sun san wannan abin. Ba haka ya kamata ka yi ba, saurarawa ya kamata ka yi. Ɗayan biyu ne, ko ya ƙare ka da wasu bayanai wanda kai baka san su ba, ko kuma ya maimaita abin da ka sani tare da ƙara wasu haske akan wannan abin in. Kaga ashe kenan mutum ya amfana, mutum ya zama mai tawadu'i, ya zama kuma yana son wannan malamin in. Wallahi al'azim ina mai shaida muku, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ina son sa saboda Allah.
Saboda wallahi malami ne she ka zo ka zauna da shi. Wanda suke nesa ba za su iya saninsa ba. Mu da na zo na zauna, na taso daga wata ƙasa zuwa ga wannan ƙasan, wallahi azim ban nufaci tafiya wajen kowa ba illa wajensa. Kuma wallahi azim tsawon zaman da na yi wata 6 zuwa wata 7, babu abin da na gani a gare shi na alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana da kyau malamin da yake karantar da kai addini ka ji kana son sa, ka ji kana son sa. Kada ka yinga fita daga ra'ayinsa, sai dai idan ra'ayin ya yi karo da ra'ayin magabata, lokacin dole ka bar masa nashi, domin a ƙa'ida ba sanya mutum ya zama mai taklidanci ba ga malaminsa ko ya zama mai ta'assubanci ga mazhaba. Amma kuma ba yadda za a yi, dole a da samu muƙalladi da a samu wanda yake muta'assib, wanda yake ta'assubi da mazhaba. Yake cewa da kuma neman shawaran malami, da neman shawaran malami, da kuma ka yinga yawan tuntuɓan malami akan wani abubuwan da ya karantar da kai ka manta, shi ka yi ƙoƙari ka tuntuɓe shi. Akaramakallahu, rana kaza mun yi karatu akan kaza amma na manta, a tunatar da ni akan wannan abin in. Wannan yana da muhimmanci. Abu na gaba, ɗaya daga cikin malaman addini da ake ce da shi Ibn Wahab, Wahab Ibn Munabbih, yake cewa majlisun yatanaza'u fihi al-ilmu ahabbu ilayya min qadrihi salatan. Yake cewa majalisi wanda ake karantar da ilimi, wanda zaka je ka fa'idantu, majalisi sawa'u na karantar da ilimin hadisi ko tafsiri ko ilimin fiqh ko nahwu ko sarfu ko balaga, wannan malamin yake cewa ya fi soyuwa a gare shi, ya fi soyuwa a gare shi, mun gane ba, wato wannan majalisin in sama da ya tashi ya yinga salloli wanda zai iya yin iyakacinsu. Yake cewa la'alla ahaduhum yasma'u kalimatan fayantafi'u biha sana. Yace a dalilin irin wa'annan majalisin in, ya ce wani lokaci wala Allah zaka iya sauraron kalma guda ɗaya wanda wannan kalman in za ta amfane ka tsawon shekara guda, tsawon shekara guda. Kuma ba ko ina ake samun wannan irin majalisin ba, she a wajen karantar da ilimin addinin musulunci. Mus'ab ibn Zubair, Allah ya masa rahama, yake cewa ta'allamul ilma, yake cewa ta'allamul ilma, ka koyi ilimi, fa in yakul laka malun kana laka jamalan. Idan ka koyi ilimin nan, idan baka da dukiya, wannan ilimin da Allah ya baka zai zama ado ne gare ka. Wallahi al'azim, ko baka da dukiya, in dai ka yi ilimi, wannan ilimin nan zai zama ado ne a gare ka. Yake cewa wa in lam yakul laka malun kana laka malan. Idan baka ba kasance kana da dukiya ba, wannan ilimin ma shi ma dukiya ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah yake son sa da alkhairi, Allah zai ilmantar da shi addini. Ashe kenan in Allah ya baka ilimi, hakika Allah ya gama maka gata ko da bai baka dukiya ba. Saboda haka aka rawaito wajen Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ga waɗanda suke ganin sun yi haddan Alkur'ani, suna da ilimin addinin musulunci, amma suna ganin cewa ba su da dukiya. Shi suna ganin cewa wai waɗanda suke da dukiya sun fi su alkhairi. She wannan malami, Allah ya masa gafara, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar, yake cewa man utiya alqur'ana, duk wanda aka bashi alqur'ani, fara'a anna ghayrahu afdala minhu faqad haqqara ma a'zamahu Allah. Duk wanda Allah ya bashi ilimi, wanda aka bashi Qur'ani, yana da haddan Alkur'ani da sanin ilimin Alkur'ani inda sauran ilmummuka, shi yana ganin cewa ai waninsa ya fi shi falala, ya fi shi daraja. To shi wannan sahabi na Annabi yake cewa hakika ya kaskantar da abin da Annabi ya kaskantar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi, domin ilimin ba kowa ba ne Allah yake bashi.
Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, Allah ya ƙara masa yadda, Qatada Ibnu Da'amata Sadusi, wanda ɗaya ne daga cikin mafassaran Alkur'ani, yake cewa babu min ilmi yahfazuhu ar-rajul li salahi nafsihi. Yace mutum ya karanci ilimi, ya karanci wani babi daga cikin babin ilimi, zai sa shi ya kare kansa, kuma zai zama a dalilin wannan ya zama shi a karan kansa ya gyaru, sa'an nan kuma ya gyarar da waɗanda suke nan a bayansa. Wannan ya zo a cikin littafin Sharhu Sunna na Bagawi. Sa'annan Umar bin Abdulaziz yake cewa ta'allamul ilma, ya ce ku koyi ilimin addinin Musulunci, fa innahu zainun lil gani, yake cewa domin shi ilimi ado ne ga mai wadata, wa ainun lil faqir, kuma taimako ne, abin taimako ne, abin taimakawa ne ga talaka. Duk lokacin da kai ilimi na addinin Musulunci, da ka ga kana da wani falala, kana da wani daraja wanda ba kowa ba ne yake samu. Da ka ga daga cikin falalar ilimi da darajar ilimi, har idan ranar da ka tashi barin duniya, za ka bar duniya ne da iliminka. Amma shi mai dukiya a nan duniya yake barin dukiyarsa. Kuma daga cikin abin da zai amfane ka, idan ka yi ilimin nan, ka ilmantar, ka karantar, to ilimin nan zai amfane ka. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su ilmantar, sa'an nan kuma su a karan kansu su yi amfani da shi. Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci wanda na kusa da ƙarshe yake cewa, Imamu Amiru Sha'abi, Allah ya masa rahama, a cikin Sunan Darimi yake cewa zainul ilmi hilmat ahlihi, yake cewa adon ilimi shine haƙuri. A same ka kana mai haƙuri wajen juriya wajen karantarwa. Muna zama da Malam Musa karatun awa 4, awa 5, in mutum bai da haƙuri ba zai iya yi ba. Sati da ya gabata akwai wani karatu da muka yi, wanda karatun nan sanda aka shafe kusan awa 13 ake karatu. A karatun nan za a yi muku nahawu, a yi muku sarfu, a yi muku balaga, ga aƙida, ga ishiriniya, littattafai daban-daban. To kun ga irin wannan mutum bai da haƙuri ba zai iya bayarwa ba. Kuma yanzu muna wani zamani ba kowane malami ba ne yake da dama, yake da lokaci wajen karantarwa. Saboda haka nake ma nasiha wa 'yan uwana ɗaliban ilimi, idan ka samu wanda ya baka lokaci ko da so ɗaya ne a sati, to wallahi kada ka yi wasa, ka yi ƙoƙari duk yadda za ka yi ya zama kana mayar da hankali wajen neman wannan ilimin in Allah ya fahimtar da mu. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai, ilimin addinin Musulunci yana ɗaukaka darajar mutum, yana kai ka wani matsayin wanda kai kanka ba ka yi zaton isa zuwa ga wannan matsayin ba. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu dage wajen neman ilimi, kuma mu san darajar maluman da suke karantar da mu addini. Wallahi al'azim, malamanmu na Ahlus Sunna, Allah ya yi musu wani tawadu'i wanda ba in ba wajensu ba, ba za ka samu irin wannan tawadu'in ba. Za ka ga malami ne, malaminka ne, za ku zauna kuna hira, kuna raha tsakaninku, ku zauna gab da gab, wanda in a wajen 'yan bid'a ne wallahi ba za ka taɓa ganin haka ba. Idan malami yana zaune a kan kujera, to dole ɗalibi ya zauna a ƙasa. Amma malamanmu na Ahlus Sunna, saboda su sun san cewa girman kai rawanin shaiɗan ne, wanda abu ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi duk wani wanda yake da haka. To saboda haka suke ta tawadu'i. To kada ka yi amfani da ƙasƙantar da kai da malaminka yake maka ka raina shi. Idan malami ya yi magana ka ce ƙarya kake yi da sauransu. Don akwai waɗanda magana ma da malamai ba su iya ba. Yau malami ko abokinka ne ko sa'anka ne ya yi karatun addinin Musulunci, ya kamata ka girmama shi, ya kamata ka san matsayinsa, ka darajanta shi. Ba don komai ba, saboda da ba don su ba mutane suna nan kamar dabbobi ne, kamar yadda Hassanul Basari ya yi magana. Saboda haka ilimin addinin Musulunci ilimi ne wanda yake da amfani, yake da mahimmanci. Zan rufe magana na da wannan maganganu na Sahal ibn Abdullahi Tustari, yake cewa ma usiyallahu ta'ala bi ma'asiyatin a'zamu min al-jahal. Yake cewa ba taɓa saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki ba da wani saɓo wanda yake da girma sama da jahilci. Sama da jahilci. Domin akwai wanda shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba.
To kaga wannan shi murakkabi ne. Akwai wanda shi a karan kansa ya sani, kuma ya san, wato shi a karan kansa bai sani ba, kuma ya san bai sani ba. To wannan rabkananne ne, a faɗakar da shi kawai ya je ya nemi ilimin addinin Musulunci. To saboda haka mu yi ƙoƙari mu je wa'annan nasiyoyi da maluman addini Musulunci suke mana. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake ya yi maganganu da dama akan neman ilimi, yake cewa mun yadda da yabo da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi a tsakaninmu. Ya ce masu kuɗi shi Allah ya ba su dukiya, Allah ya ba su dukiya, mu kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimin addini. To saboda haka wannan ba ƙaramin falala ba ne. Ayoyin Alkur'ani suna da yawa da hadisan Annabi da maganganun magabata akan falalar ilimi. Ga abin da yake cewa: radina qismatul jabbar fina, lana ilmun walil juhali malun, fa izzul mali yafna an qaribin wa izzul ilmi baqin la yazalu. Yake cewa mun yadda da rabon wanda Ubangiji ya yi a tsakaninmu. Yake cewa muna da ilimi, jahilai kuma suna da dukiya. Yake cewa izzan dukiya yana karewa nan kusa, domin daga lokacin mutum ya mutu shikenan ba wani maganansa. Amma idan ya karantar, ya ilmantar, zaka ga yana raye yana samun lada, bayan yana ƙarƙashin ƙasa lada yana binsa. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: idza mata al-insan inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yarfa'u, aw waladin salihin yad'u lahu. Annabi yake cewa idan ɗan adam ya kwanta ya mutu, dukkanin ayyukan da yake yi sun tsaya, banda ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Annabi ya ce sadaqatin jariya, sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, au ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfanin, ake cin moriyarsa, aw waladin salihin yad'u lahu, ko ya mutu ya bar ɗa wanda ya bashi tarbiyyan addini, bayan rasuwansa yana ci gaba da ya masa addu'a. To wannan yana daga cikin abin da yake wanzuwa bayan mutum ya mutu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Abin da na zo na karanta a wajen malami na tsawon wata 6 zuwa 7, ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya bani daman aiki da shi. Kurakurai na kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa na gyara su gabanin mutuwa na. Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon kauce mata. Ina gode ma wannan makaranta ta As-Sahabatul Kiram, ba abin da zan ce na gode, na gode. Allah ya saka muku da alkhairi, yadda kuka girmama ni, kuka mutunta ni, kuka bani matsayi wanda ni ban kai wannan matsayin ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku matsayi ko kuma a cikin aljanna. Babu abin da zan ce, na gode, na gode. Allah ya saka wa malam da alkhairi, da kuma 'yan uwa kamar Uthman Shanono, kamar su Aliyu da sauran 'yan uwa wanda ba zan iya kiran sunayensu ba, suna da yawa. Na ga alkhairai ta fiskoki daban-daban. Wallahi ina godiya, ina godiya. Kuma in Allah yadda, kamar da malam ya yi bayani, insha Allahu akwai littattafai wanda ya umurce ni, dan Allah ya da nan gaba da mu sa wa'annan kafofi na kafofinsa da wancan kafofin da za sa ni na karantar da addini. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa bihadhal qadri kifaya, wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.